Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalar da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Babayensu Dan Yamri Hasawa nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kun sani, masu kallo da saurare, a duk Durba din ba ma ci mu kadai. Wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana iya bakin ƙoƙari ya shiga lungu da sako da baya da ko ina ina, ya duba waye ne wanda zai ba da guduma cikin wannan shiri. Mu kawo shi a nan domin shi ma mu tattauna da shi, ya walwale mana jele da tabawa, musamman hanyoyin da zai bi a samu zaman lafiya, haɗin kai a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. To a yau ma Allah ya ba mu ikon karɓan bakuncin ɗaya daga cikin wanda ya daɗe yana tare da wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, wanda ba zai faɗa muku sunan shi ba, saboda daga na fara faɗa suna zai ku ce, "Eh, Abdullahi, kina faɗa suna lungushe, kina faɗa suna kirkice, kina faɗa su." To kuma dai menene, ina yi ƙoƙari saboda ina ji Hausawa din. Kai in ka isa ka yi yaren mu mana. To bako, bari mu yi maka gaisuwa irin na bakonnin da kun shiga. Barka da shiga kafan sadarwa na DITV Alheri Radio.
To, barka ka dai, Malam Abdullahi Baban Yusuf.
To ga ka a cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin da da kana da bayan fage sai dai ku dinga ji kuna turo saƙonni, muna zama kuna ƙoƙari, kuna yau ga ka su gurugurun dum a cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Ka faɗa ma masu kallo da saurare cikakken sunanka daga bakinka mai albarka. Mai albasa ne ko mai albarka ne?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awwal Tijjani Isa. Kuma
Awwalu Tijjani Isa.
A'a, ni ba Awwalu na ce maka ba. Ba kuma Awwalu na ce maka ba. Sunana Awwal Tijjani Isa.
Kuna da matsala. Kuna da matsala, wallahi tallahi. Wani menene ya sa kai idan zai faɗa suna mutum sai ya yi wani sa slang, sai Awwalu sunanki? Ko lokaci da muna makaranta, duk mutum da ana ce mishi Awwalu, gangare dai yana kira suna din Awwalu. Me wani Awwalu Tijjani Isa?
To, amma dai ba sunanka ba ne wannan, wannan sunana ne. Ya kamata ka bar ni in faɗe shi yadda nake son shi.
Kuna da matsala. Lokaci da ya haifu ku a kauye, da lokaci da ya haifu ku da kauye ana kira ku Awwalu. Amma saboda yanzu kun fara yi wanka kuna sa shadda, sai ku ji sunan shi Awwal. Idan suna mutum Dahiru ne, sai ki ji sunan shi Tahir. Ana wai wani kira mutum da slangs. Haba, Awwalu.
To, kai ma ya mun samu labarin, ai ba sunanka Abdullahi ba, sunanka Abdallah. Daga baya ne kake ƙoƙarin ka canza sunanka.
Dole ka tafa mun, ka tafa mun dala. Abdallah shine ne slangs.
Okay, na slang ne kenan.
Slangs.
To me yasa baka gaya ma duniya wannan sunanka Abdallah sunanka, amma sai ka riƙa cewa mutane sunanka Abdullahi Baba?
Bari ka ji, saboda ni ka ga na yi baki da yawa. Na yi black. Ni kuma Abdallah wannan suna wanda zai a doka na zo na Larabawa ne.
To.
Amma inda na yi baki da na yi dan kutu haka. Yadda ana suna bai daidai da ni dai ku kira ni da Abdullahi din, saboda ni Bakauye ne.
To yanzu za a kira ka sai an cika baki kenan, Abdullahi.
Ehe na.
Ai, kira sunanka da Abdallah. Sai kai ma sai ka fi jin daɗi ai.
Ni so Ku dai da kuna yi da slangs din, kuna yi kurukurima.
Abdallah Baban Yusuf.
Ku ci gaba da kurukurima naku.
To shi kenan, ni dai sunana Awwal Tijjani Isa.
Kun ji sunan bakon namu, Awwalu Tijjani Isa.
Ba fa Awwalu ba. Ka faɗi abin da na ce maka, Awwal Tijjani Isa. Ka gabatar da sunana akan haka.
Awwalu Tijjani Isa.
Awwal Tijjani Isa.
Awwalu Tijjani Isa. To, kuma dai menene dai, duka ɗaya ne. Duk wanda ya sani, ya sani.
To, shi kenan, kai dai baka sani ba.
Ban sani ba ko?
A, kai dai baka sani ba.
To, kamar yadda kun sani, masu kallo da saurare, a kowane lokaci muna ba da daman kuma ku shiga cikin shirin wannan na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, ku kuma ba da iri naku guduma din. Bayan mun gama tattaunawa da bakon namu wanda ya yi takekeniya daga garin Ateka, ya zo nan cikin DITV Alheri Radio. Daga bisani zai mu ba ku dama kuma ku kira ku faɗi albarkacin bakinku. Amma kamar yadda mun faɗa muku a kowane lokaci, kuna cewa muna burge ku, kuna cewa muna ƙoƙari, kuna cewa mun yi kaza, mun yi kaza, to mun gode. Amma masu karya magana sun ce, yabon cuta butulci.
Idan da gaske muna burge ku din, to kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana nan a kasuwa. Kina da dama da zaki zo ki doka wani bangare na shiri wanda hakan zai nuna mana cewa bari muku ne gayu ana tare. Wannan haki. Malam Awalu, bari mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. A matsayinka na wato daya daga cikin wanda ya dade yana bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, duk wanda ya zauna a kujeran wannan muna yi mishi wannan tambaya din. Menene ya sa kana bibiyan wannan shiri din na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Awal Tijjani Isa. Kuma gaskiya ni ma'abocin wannan shiri ne tsawon lokaci. Domin a lokaci da dama idan ina cikin baƙin ciki ko ina cikin ɓacin rai da sauransu, idan aka sa wannan shiri, so nakan ji abubuwa sun zo min seti, alhamdulillahi. Dan shiri ne wanda yake faɗakar da ni akan wasu abubuwa daban-daban, yake nishaɗantar da ni a wasu lokuta daban-daban, sannan kuma yake ilmantar da ni har ila yau. So don haka ina matuƙar ƙaunar shirin, ina kuma son shi sosai da sosai.
To muna godiya sosai. Amma duk da kana daya daga cikin wanda kun jajirce, wato kun jajirce kenan, kuna tare da wannan shiri din. Bari mu ji menene da menene ya kamata a dan gyara a kara a cikin shiri din saboda ya zo muku yadda kuka so, saboda mu kara ingantar da shiri din namu na Najeriya Ɗaya.
Na'am, to, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko gaskiya lokacin da aka ɗiban mu wannan shirin ya yi mana kaɗan. Dan wannan wurin yana zama kamar makaranta ne a gurinmu. Dan mukan ƙaru mu ilmantu a wannan wurin. Sannan kuma ɗan lokacin da aka ba mu shirin minti 30 ne duka. Wanda kuma aƙalla inda za a iya ba mu wannan awa 2, za mu ɗauki wannan shiri, mu saurari wannan shiri domin muna ilmantuwa fiye da yadda ake tunani.
Malam
Dan mu mun ma fi ku ƙaruwa da wannan shirin, mu da muke sauraron wannan shirin.
To ai dama muna yi saboda ku ne.
Na'am.
To bari mu ji, kamar yadda ka ji an kirkira wannan shiri din ba wai don nishadantarwa kawai ba ne. Shiri ne kamar yadda ka ji a tashin farko yana shiga cikin kabilu, mu duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin wannan kabila da kabila. Burinmu a sakamakon wannan shirin ya zamanto cewa Najeriya wannan da aka santa na Najeriya, da muna da baiwan da ba da yawa daga cikin kasashen da muna da shi ba su da shi, ya zama Najeriya ya dunkule. Musulmi baya ji, wani daga cikin musulmi baya ji haushin Christian, Christian baya ji haushin musulmi, Baju baya ji haushin Kataf, Kataf baya ji haushin, ya zamanto cewa an dunkule an zama tsintsiya wanda an daura ka guda daya.
Na'am.
Shiri ne wanda yana taba al'amuran yau da kullum. Idan wani abu ya zo wanda bai gane ba a cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, muna shiga mu walwale jelen da tabawa. To a kowane lokaci muna tabo mauludi, mauludi, gengere da.
To, kai baka da Hausa, kai da yarenku da kake ji.
Amma dai ina yi kokari saboda ina ji Hausawa.
Ka shekara ya kai kusan 80 a nan, amma har yanzu baka iya Hausa ba.
80. Wetin be 80?
A'a.
10 so nawa kenan?
10 so 8.
So 8.
Ga jikinka nan duk ya nuna ya koma farin gashi gaba ɗaya. Amma
ni ne sai ka ce na yi 80, 80.
To shekaran ka nawa yanzu?
To mun gode Allah. Mun gode Allah.
Ka shekara da yawa, amma har yanzu baka iya kiran abin da ya kamata a cikin Hausa.
Auwalu, bari mu tsunduma cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Yau
ba dambam ba, harshe bambam.
To, duka daya ne. Idan ka ga fuska na, zai ki ga akwai alama zukata na ya lalace. Ina ji berekete. Raina, numfashi na na yi zafi. Saboda tsakani da Allah, kamar yadda mun fada maka Najeriya, Najeriya, kalmar Najeriya wannan, a duk inda ka fada Najeriya, zai ka ga sunanta yana da daɗi. Najeriya yana da daɗi. Amma mafi yawa daga cikin al'umma a ƙasar nan suna kwanciya da ido daya. Menene ido daya? Wannan matsalan da ya addabi al'umma a ƙasar mu Najeriya na rashin tsaro. Wannan matsala din, gaskiya magana, kusa in gan yana nema ya kai magaryan tikewa. Duk da jami'an tsaro suna iya bakin kokari wurin ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala din. Amma bari mu ji daga bangaren ka, wani hanya zai a bi wurin ganin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da ya yi yawa, wanda mutum yana cikin gida a barci ka ji an ce an zo an tashi wannan unguwa din, kuma duka yan Najeriya ne. Kuma idan ma akwai bako a cikin wanda suna aikata haka, zai ka gan an yi amfani da dan Najeriya din ne. Kana caka ma kanka wuka, kana caka ma, Kasan da baka da kasan da ya fi shi, amma da hannunka ana iya amfani wurin haifar da rashin zaman lafiya. Yaya Auwalu kake gani zai a kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro nan, musamman a ƙasar mu Najeriya?
To, abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa na ɓangaren bambance-bambance a yanzu abin gaskiya ya yi yawa. A da tun lokacin da muke primary school za a ga muna tare da Yarbawa, Inyamurai, Katafawa, Fulani da sauransu. Sannan kuma duka zan iya zuwa gidan ɗan uwanmu Bafulatani in je in ci abinci, mu taho makaranta tare, in an tashi ya raka ni gidanmu mu ci abinci, sannan ya wuce gidansu, babu wani bambanci a tsakani. Sannan kuma idan muka tashi za mu koma gidan wancan, gidan su Augustine, za mu je mu ci abinci tare a gidansu, za su zo gidanmu mu yi wasa, mu yi duk abubuwan da muke yi. To sakamakon a wannan lokacin ana zaman lafiya, ba a san wani bambancin yare ba ko addini a wannan lokacin, ba a wannan. So duka abin da muke ɗauka, muna ɗauka kawai tsintsiya ɗaya maɗaurin ɗaya. Ba ma iya bambance a tsakaninmu matuƙar in dai ba daga gurin ɗabi'a ba
na yare kenan.
Na yare.
Wato kai yanzu inda zai a bambance, ka je kana ji Hausa, wannan baya ji. Amma a mu'amalance ana yin mu'amala din.
Muna mu'amala duka gaba ɗaya a tare.
To menene ya kawo wato rashin jituwa a tsakanin kabilun nan ne?
To a yanzu babban abin da zan iya cewa ya kawo rashin jituwa a tsakaninmu, wariya da aka kawo mana. An ɗauki wannan ɓangaren gaba ɗaya irin wannan ɗabi'an ne, 'yan wa'annan al'adun ne za su iya zama a nan gurin, wannan al'adun kuma za su zauna a nan gurin. To sai ya zamanto cewa wa'annan suna jin haushin wa'ancan, wa'ancan suna jin haushin wa'annan, wa'annan suna son a ba su fawa ya zamanto sun fi kowa, wa'annan su ma suna son a ba su fawa ya zamanto sun fi kowa. Babu cuɗeɗeniya a tsakani. Wannan sun ware ɓangaren su daban su kaɗai, wa'annan su ma sun ware ɓangaren su daban su kaɗai. So to wannan rashin haɗuwa a tsakaninmu shi ya gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo bambance-bambance da muka fara gani muke kyamatar juna a tsakani.
Auwalu, idan na lura, bari mu yi waiwaye abu da ana ce mu yi kon gaba kon baya. A farko ka yi magana primary school.
Na'am.
Duk tun da ka yi magana lokaci da ka yi primary school, ka yi primary school tare da kabilu daban-daban.
Gaskiya ne.
Bari mu ji menene, me ana ce advantage, menene tasirin zamantakewa daban-daban, wato a yi karatu tare ko a yi wani mu'amala tare?
To kaga gaskiya ne, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka matuƙa. Akwai advantages sosai idan ka zauna da ƙabila. Na farko, ko ba komai za ka ɗan iya yin wani abu daga cikin yaren shi. Yanzu misali, na zauna da Yarbawa. Da Yarbawa akwai abubuwan da na ƙaru da dama.
Ni na ɗauka su ne ma saboda na ga.
A'a, ni ba Bayarabe ba ne, amma na ƙaru da su. Dan ko da ban fito na yi magana da Yarbanci ba, sakamakon zaman da na yi da su, idan ana wani abu, suna wani firansu a tsakani, ina ɗaukan abin da suke faɗa. Ko da ban fito na ce a maida maganan da yare ba, amma dai zan iya fahimtar wani abu daga cikin abubuwan da suke faɗa sakamakon zama da na yi da su a wannan lokaci, kuma har yanzu.
To wannan haka yake. To ina gani kamar yadda masu kallo da saurare suna ta yin kuka ba ma ba su lokaci, dama kiran waya akan lokaci. Bari mu yi amfani da wannan dama mu ji daga bakin su masu kallo da saurare. Amma ku sani, wannan shirin ba yana ba da daman ka ce wane ya yi laifi, ko ko wane shi ba shi da kirki, ko ko wane yana jan masa. A'a, ba haka ba ne. Babban burin mu a nan shine yaya za a yi a dinke a zama tsintsiya wanda an dora ka ɗaya. In zai ka kira waya, ka sani fa ka faɗi alheri. Idan ba za ka faɗi alheri ba, ka ja bakinka ka yi shiru.
Gaskiya ne.
Abun da zai mu tattauna yau a kai, matsalan da yana damun mu. Don Allah, wani hanya zai a bi a kawo ƙarshen rashin tsaron da yana damun al'ummar Najeriya? Ya zai a yi a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro din? Sannan menene tasirin wannan abubuwan da yana faruwa? Number da Kaduna State zai su kira akwai 09065143699, sannan akwai 08145687335 sai 5 a ƙarshe. Kamar yadda na faɗa muku, don Allah in zai ka faɗi magana, ka faɗi alheri.
Ko ka ja bakinka ka yi shiru. Hanyar da zai a bi a kawo ƙarshen rashin tsaron da yana damun al'ummar ƙasarmu Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Tahir Idris daga Unguwar Rimi, Kaduna, Shehu Lami Road.
Muhammadu Tahir, muna tare da kai.
Yawwa, gaskiya ne, na ji maudu'i, Allah ya saka da alheri. Dan gaskiya kun taɓo abin da ya kamata a ce an taɓa. To yanzu dai a taƙaice ni a nawa mahangan, maslaha ɗaya ne zai kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Shine 'yan siyasa su duba girman Allah, su duba Allah da Annabi, su daina sa harkan siyasa a cikin lamarin tsaro. Dan siyasa da ya shiga aka sa a cikin lamarin tsaro shine ya kawo matsalar tsaro a Najeriya, wanda kuma idan har ba a duba girman Allah an cire harkar siyasa a cikin tsaro ba, to ba za mu taɓa samun mafita ba a cikin wannan. Kullum sai dai ka ga abin yayi gaba an dawo baya, an yi gaba an dawo baya. Shi sa ko da yaushe za ka ga ana ganin laifin shugabanni. To shugabanni suna daidai iya gwargwadon su, amma ne babban matsalan.
Awulu, wannan mutum yana magana mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Abu da ya yi magana, wato a sa, duk da tunanin shi ne, a daina sa wato rashin, wato siyasa a cikin abu da ya shafi Yawwa, ya kana gani wannan bayani nashi da ya yi?
political differences. Ya, gaskiya ne. Matuƙar al'umma guda ɗaya za su haɗa kansu, al'umma daban-daban za su haɗa kansu akan abu guda ɗaya, to za su cimma nasara. Amma matuƙar wayannan za su ware kansu su ce, "A, ai mu 'yan jam'iyya kaza ne, a wannan 'yan jam'iyya kaza ne," to ba za a samu nasara ba gaskiya akan haka.
Hello.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana, barka da aiki.
Yauwa, kai ma barka da rana. Wane ne?
Balarabe Rigasa.
To, Balarabe, muna tare da kai.
Sunana Musaddiq Emato.
Hey, Allah shirye ka. Da muryanka kamar na mutum. To, Mukuru Sadiq, muna tare da kai.
Na ji maudu'in da ka kawo kuma ina ma baƙonka barka da zuwa.
To, bako ya gode.
Na gode, ina amsawa.
To, maganar gaskiya, in dai har ana so a shawo kan matsalan wannan abubuwan da suke faruwa, na ɗaya dai ya kamata a ce hukuma ta tashi ta yi yaƙi da informer ɗin nan wanda suke cikin gari.
Rike waya.
Da kuma wanda suke ɗaukar nauyin masu aikata wannan abubuwan. Dan mutanen nan kamar suna aikatawa ne, an sanya su ne duk yadda suke. Kuma an yi sa'a daidai lokacin da su ba a ilmantar da su ba, ba na Arabin ba na boko gaba ɗaya. To kaga duk abin da ka sanya mutum, kila ka ɗora daidai yadda ka ɗora shi da cewa kila ko wannan ita ce hanyar da za ta bulle mashi, shi ne zai yi amfani da hakan. To idan har aka yi amfani da na cikin garin nan aka gama da su, to su wanda suke cikin dajin suna tashin hankalin mutane, za su zauna suna jira a ba da umarni su je su yi abu kaza wuri kaza su ji shiru. To ina ganin kamar wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a bi a maganin wannan rashin tsaron da muke ta fama da shi. Da fatan za ka koma gida lafiya, a tashi lafiya.
Mun gode muku Sadiq. Akwai number da wajen jihar Kaduna zai ku kira, zai ku ga number din a akwatin talabijin naku. Saboda akwai muta... Alo? A'a, wannan masu flashing ne kenan. Number da zai ku kira wajen jihar Kaduna da Afirka ma baki ɗaya, zai ku gani a akwatin talabijin naku. Saboda idan mun kira, akwai wasu a Kaduna State. Saboda kuna ji, kuna ci tudu biyu, kuna radio, kuna TV, sai ku ɗauka number din ku ringa kira. To na ki wayo. Ku na waje sai ku gani a akwatin talabijin. Haka suna yi, ku da kuna kira waya, da an ba da number waya, waje Kaduna sai ka kira sifili kaza, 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 kaza. A ƙarshe sai ka ga kun ɗauka number din. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya gida, ya aiki?
Gida lafiya lau, aiki ga mu a ciki.
Kuna magana da Nasiru Abdulmumini daga Keke.
To Nasiru Abdulmumini daga Keke, muna tare da kai.
To daman na kira ne ina muku fatan alheri da wannan shirin naku, ina yi ma bako barka da zuwa.
To bako na jin ka, muna godiya Nasiru.
Yawwa, to, kuma a tashi lafiya.
To Malam Nasiru, mun gode, ba guduman da zai ka bayar kenan.
Malam Nasiru, ba guduma da zai bayar.
Ba guduma aka ce ba fa, gudunmuwa.
Abu da na ce kenan.
A'a, guduma ka ce, guduma.
Awuru, abu da na faɗa kenan.
A'a, in ka ce guduma wani abu ne na daban fa. Ba guduma aka ce ba, gudunmuwa.
Babu guduma da zai bayar a cikin shiri din.
A'a, ba guduma aka ce ba, gudunmuwa ake so ka ce.
Chai, Chineke me, Allah shirye ki wallahi.
Amin, amin.
Hello.
Hello.
Muna jinki.
Kuna magana da Didi Autan Mama daga nan Rakurorin, karamar hukumar Fagge.
Didi Autan Mama.
Eh.
To muna tare da kai Didi, a gurguje don Allah.
Gaskiya ina jin daɗin wannan shiri na Duniya Harshe Dambam.
Mu ma muna ji daɗi da kuna tare da mu.
Ana magana duk abin da ya kamata ne a yi, ba wai abin da mutum zai kira ya ce ba shi da abin cewa. Gaskiya matasan mu yanzu a jawo masu hankali, saboda matasa ne kashin wannan kasan. Saboda in matasa sun gane abin da ake ciki, sun bi hanyar da ya dace, ba za a samu irin wannan matsalolin da suke ba.
To mun gode Didi. Hello. Hello, muna jin ka, waye ne?
Okay. This is Ismail daga Niger State.
Malam Ismail, muna tare da kai.
To gaskiya ina sauraron ku kuma ina jin daɗin da kuke yi.
To mu ma mun gode da kuna tare da mu. Amma bari Malam Ismaila, ya zai a bi a kawo ƙarshe wannan wato rashin tsaro?
To shi ne number one, gwamnati ya kamata ya tashi tsaye.
Gwamnoni kenan.
Saboda major thing da ke cause wannan abu shi ne illiteracy, jahilci. Sponsorship ɗin abun nan suna capitalizing ne akan, suna taking advantage ɗin jahilcin mutanen ga. Za su shiga daji, ba karatu, ba kuɗi. So some of them, wani bai taɓa ganin 100,000 ba in his life. So sun zo sun yi brainwashing ɗinsu, sun ce government na cutan ku, ba muku hanya ba, ba ba ku noma ba, ba ba ku kaza ba. All these provisions are not provided. So, human nature an yi creating ɗin shi ne akan ba zai ɗauka injustice ba. So idan once sun ka kawo irin wanga tunani aka yi brainwashing ɗin su, yes, kuma haka ne. We are all human. Ya waɗancan suna jin daɗi a cikin gari, kuma mu an bar mu a cikin nan, kuma mu mutane ne. To, government shi devising ɗin means da a yi abu a gina makarantu a cikin dajujjukan ga. Then ga graduate a cikin gari waiting. Government su je nearby villages a yi staff quarters. Then a yi building more schools.
A gina su makarantu kenan.
More salary a kan abin da salary da teachers na cikin gari ke ɗauka. Amma let's take example of N-Power ɗin da za ka yi yanzu. You are forcing somebody to go to bush and it's going to take 30,000 at the end of the day.
To, Allah ya kyauta. Malam Suleiman, da fatan wanda aka yi domin su sun ji, kuma za ka ci gaba da bibiya wannan kafa na DITV Alheri Radio. Mun gode sosai. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Kana magana da Yahaya ɗan Fulani, ɗan Malam Ahmad Kasuwa.
Malam Yahaya, a gurguje muna ji daga wurinka.
To, mutane dai ya kamata a ji tsoron Allah.
Mun gode Malam Yahaya, wannan shine abun da ya kamata. Hello, kai ne na ƙarshe.
Hello, salamu alaikum.
Hello. Hello, muna jin ka. Doka? Ina ne Buwaya, Malam Doka? To, Malam Doka, da Allah ka faɗa mana yadda zai a kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar nan. A gurguje da Allah, ba time.
Gaskiya a yanda za a kawo a gurguje wannan jarabobi, za mu kawo hankali.
Kai, Doka, kai, ya fara magana mai kyau. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje, bari mu ji sunanka, kai ne na karshe.
Daga Kauru.
To, ba mu shawara don Allah a gurguje.
To, shawara da ya ce shine kowa ya ji tsoron Allah, ya ɗauka a zuciya ce idan aka yi mai wannan abu ba zai ji daɗi ba, yana da.
To, mun gode, mun gode, mun gode sosai. Malam Awalu.
Na'am.
Awalu, ka ji irin guduman da mutane suka fada a cikin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Bari mu ji kalma daya biyu daga bakinka, kamar iri yadda dai zai a kawo karshen wannan matsala da ta ɓangaren ka.
Na'am, to, daga farko bayin Allah sun yi maganganu da dama a ciki. Na farko, babban abin da zai iya bamu wannan abin da muke nema shine mu ji tsoron Allah. Mu gane cewa dukkan abin da kai ma wani, kai ma fa za a yi maka. Ko a yi maka kai a karan kanka, ko a yi ma wani naka, ko ɗanka, ko wani wanda yake mafi kusanci da kai, wanda in an mai wannan abin za ka ji. Idan kana takama ka ɗauki makami ka buga ma wani ka kashe shi, to ka sani kai ma fa za a iya yi ma naka. To ya za ka ji? So abin da irin wannan abin da wannan fa 'yan uwan wannan mutumin suka ji shine kai ma naka za su ji. To babban abin da ya kamata mu yi shine mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu koma makaranta.
Wannan shine abun da ya kamata.
Eh, mu koma makaranta, mu iya bambancewa tsakanin.
Masu kallo da saurare, kun ji yanayin da mutane suka kira suka ba da guduma a cikin wannan shirin, hanyoyin da zai a bi wato a samu zaman lafiya a kasarmu Najeriya. Wato rashin tsaron nan da abubuwan da yana damun mu, Ubangiji Allah ka kawo karshe shi, ya zamanto cewa mun zauna kasa mu lafiya lau a Najeriya wannan. Masu iya magana suna ce zaman lafiya ya fi zama dan sarki, wasu ma sun ce ya fi zama sarki din. Don haka mu hada karfi da karfe don mu tabbatar da zaman lafiya a kasarmu Najeriya. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.
Harshe bambam aka ce ba dan.